TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France ke magana akan mita 25.
Shamsiya.
Raro, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya. Ba cikin labaran za ku ji cewa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya sun zargi gwamnati mai ci da yi wa aikinsu zagon ƙasa. Za mu je ƙasar Mali domin jin yadda gwamnatin soji ke shirin miƙa mulki ga farar hula. Mutane da dama sun jikata a zanga-zangar da ta rikide zuwa tarzoma a ƙasar Sweden da masu ƙyamar baƙi da musulunci suka assasa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ICPC sun bayyana takaicinsu da matakin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka na yin afuwa ga wasu fitattun 'yan siyasa da ake wato da aka yankewa hukuncin ɗauri inda aka zarge shi da zagon ƙasa akan aikinsu. Waɗannan jami'ai sun ce matakin da shugaban ya ɗauka ya karya musu gwiwa wajen gudanar da. Naja'atu Muhammad kwamishin ya ce a hukumar kula da aikin 'yan sanda a lokacin da mana.
Gwamnati ba ta kyauta ba, don saboda dai ya kamata shi shugaban ƙasa ya gane dukiyar nan ba tasa ba ce, dukiyar al'umma ce. Kuma ita gwamnatin tarayya ma ba ita ce, ba huruminta ba ne yin ma amnesty ɗin ga abubuwan laifukan da suka shafi jiha. Jiha ce ya kamata, gwamnan jihan yana so shi ma sai ya yi wannan badakala. To kaga ɗaya kenan. Na biyu kuma, wannan yi musu afuwa ya daɗa tabbatar da dalilin da isa komai ya lalace a cikin ƙasar nan, shine ya kawo rashin tsaro. EFCC ta yi aiki, sun yi rawar gani, alƙalai sun yi rawar gani. 10 ana shari'an nan, wai rana guda ka zo ka ce ka yafe. Naka ne da zaka ce ka yafe? Dan me isa gwamnatin ta Buhari ba ta da aiki sai kullum sai yanda za ta cizguna wa jama'a?
To Hajiya Naja'atu, kwamishiniya a hukumar 'yan sanda ta Najeriya kenan. Nan gaba kaɗan za mu sake dawowa kan tattaunawar mu da ita. Har yanzu muna Najeriya, inda ake ci gaba da zaman makoki a sassan ƙasar bayan wani yanayi mafi muni da aka shiga a cikin makon jiya, yayin da wasu 'yan bindiga suka kashe akalla mutane 215 a hare-hare daban-daban. Jaridar Premium Times da ake wallafawa a ƙasar ta rawaito cewa wannan na nuni da cewa masu ɗauke da makamai sun kashe akalla mutane 30 a kullum a ƙasar da ke yammacin Afirka a makon jiya. Fiye da rabin waɗanda aka kashe 142 an kashe su ne a jihar Plateau, wanda har yanzu ba a tantance ba. Sai sauran jihohin da aka samu kashe-kashe suka hada da Ebonyi da kuma Benue, ciki har da jami'an tsaro. Iyalan ɗan jarida Olivier Dubois sun buƙaci gwamnatin ƙasar Faransa ta mayar da hankali don ganin an gudanar da bincike mai zurfi yau shekara guda da awon gaba da wannan ɗan jarida a arewacin Mali. Lauyansa mai suna Maitre Laurent Bayon ya jaddada hakan yayin tattaunawa da sashen Faransanci na RFI.
Je trouve que ces faits sont troublants et je ne comprends pas.
Ana hankali, ban ga dalilin da za su sa binciken nan ya Dubois da kuma tantance ko gano mutanen da suka yi awon gaba da shi. Bincike zai taimaka tare da samun damar leka wasu daga cikin sakamakon binciken 'yan sanda da kuma neman ƙarin haske har idan ta kama dangane da garkuwa da ake da shi. Yau shekara ɗaya kenan da ake ci gaba da garkuwa da Olivier Dubois, wanda shine Bafaranshe ɗaya cillo a duniya da wata ƙungiya ke garkuwa da shi yanzu haka. A zagayowar ranar da aka yi awon gaba da shi, wato ranar 8 ga watan Afrilu, shugaban ƙasar Faransa ya jaddada goyon bayan hukumomin ƙasar ga Olivier Dubois da iyalansa, ya kuma tabbatar da ƙoƙarin gwamnatin Faransa wacce ta umarci jami'anta na su mayar da hankali a kai. Daga cikin kalaman shugaban ƙasar da kuma yin hoɓɓasa da ya dace gwamnati ta yi, muna ganin cewa akwai gibi. A nawa gani, ban hango wani ƙoƙari na musamman ba don ganin an kawo ƙarshen wahalar da Olivier Dubois ke ci. A ɗaya gefen, mun hango jan ƙoƙari daga hukumomin ƙasar Mali tare da gudunmuwar ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar ta Mali don ganin an kawo ƙarshen garkuwa da Olivier Dubois.
Favorable à la séquestration d'Olivier Dubois.
To rahotanni daga Najeriya na cewa wato mutum huɗu sun mutu a wani wurin haƙar zinare a jihar Bauchi da ke arewacin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na RFI. Gwamnatin mulkin soji da ta karɓe mulki a ƙasar Gini da ke yammacin Afirka, wato da ke ta kaddamar da wani daftari da ta ce za ta yi amfani da shi wajen mayar da mulkin ƙasar ga farar hula. Ga Nasir Sani ɗauke da cigaban labarin.
Bayanan hukumomin da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar a yau Litinin ya bayyana ayyuka da dama da suka hada da shirya sabon kundin tsarin mulki tare da gudanar da zaɓuka cikin gaskiya da adalci.
Ko da yake bai bayyana takamaiman lokacin da za a miƙa mulkin ba. In ba mance ba, a ranar 5 ga watan Satumba ne dakarun da ke ƙarƙashin jagorancin Kanar Mamadi Doumbouya suka kama shugaba Alpha Conde mai shekaru 83 a duniya bayan sun kifar da gwamnatinsa, yayin da jakadan ƙasar Gini a Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaida wa taron majalisar cewa za a gudanar da gyare-gyare kan kundin zaɓen ƙasar tare da rubuta kundin tsarin mulki gabanin sabon zaɓen. Majalisar mai da mulki ga farar hula ta CNT mai kunshe da mambobi 81 da aka zaɓo daga ƙungiyoyin farar hula, ƙungiyoyin ƙwadago, masu ɗaukar ma'aikata, jami'an tsaro da sauran hukumomi za a ɗora wa alhakin tsara sabon kundin tsarin mulki na ƙasar ta Gini.
Majalisar Dokokin Somaliya ta fuskanci ruwan harsasai yau Litinin yayin da sabbin zababben 'yan majalisar dokokin ƙasar ke taro karo na biyu tun bayan da suka hau karagar mulki, harin da ƙungiyar Al-Shabab mai tsatsauran ra'ayi ta ɗauki alhakin kaiwa. Rahotanni daga ƙasar sun ce mutane jikata, amma babu wani ɗan majalisa da ya samu rauni. Harin da ya faru ne daidai lokacin da 'yan majalisar ke sanya ranakun da za a kaɗa ƙuri'un 'yan majalisar dokokin ƙasar domin zaɓen shugabannin majalisar wakilai a wani tsari mai cike da rudani na zaɓen sabon shugaban ƙasar. Mako guda bayan da mahaukaciyar guguwa ta aukawa gabar tekun gabashin Afirka ta Kudu, sojojin ƙasar sun ce dakaru 10,000 ne aka tura yankin da abin ya fi kamari domin lalubo mutane sama da 60 da suka ɓata. Hukumomin ƙasar sun ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 443, kuma ana fatan samun waɗanda suka ɓace da ransu yanzu haka.
RFI.
Kafar talabijin ɗin Rasha ta watsa faifan bidiyo na wasu 'yan Birtaniya da aka kama suna taya Ukraine, inda suke buƙatar Firaminista Boris Johnson ya shiga tattaunawa da Rasha don a sako su. Ga dai ka misali ɗauke da ci gaban labarin.
Mutanen biyu da aka bayyana sunansu da Pina da kuma Aslin sun buƙaci a musayarsu da Victor Medvedchuk, wani attajirin ɗan kasuwar Ukraine kuma makusancin shugaba Vladimir Putin, wanda aka kama a kwanakin baya a ƙasar. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ta fitar, 'yan uwan Pina sun tabbatar da cewar sojojin Rasha sun tsare mutanen biyu. Sanarwar ta ƙara da cewar mutanen biyu suna aiki tare da ma'aikatar domin tabbatar da 'yancinsu yayin da ake amfani da yarjejeniyar Geneva da ta shafi fursunonin yaƙi. Dama dai ita kanta Ukraine ta watsa wani faifan bidiyo na attajirin akan ai musayarsa ta hanyar kwashe fararen hula da sojoji da ke birnin Mariupol da Rasha ta yi wa ƙawanya. A baya dai fadar Kremlin ta yi watsi da ra'ayin musayar shi da 'yan Ukraine da Rasha ke tsare da su, yayin da Zelensky ya dage akan hakan. Ukraine dai na zargin makusancin na Putin ne da cin amanar ƙasarsa a yunkurin satan albarkatun ƙasa daga Crimea da Rasha ta mamaye da kuma miƙa sirrin sojojin Ukraine ga Moscow.
To nan kuma Iran ta ɗora alhakin jinkirin da ake samu na farfado da yarjejeniyar nukiliyar da aka kulla a shekarar 2015 kan Amurka, wadda ta na jan kafar ne saboda wani dalili da ba shi da tushe. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Sa'id Khatibzadeh ya ce batu guda ɗaya ne har yanzu ake ci gaba da tattauna tsakanin Iran da Amurka. Iran dai ta tsunduma cikin ƙoƙarin farfado da shirin haɗin gwiwa tare da ƙasashen Birtaniya, China, Faransa, Jamus da Rasha kai tsaye, kuma Amurka a kaikaice tun daga watan Afrilun 2021. Yarjejeniyar dai ta ruguje ne a shekarar 2018 lokacin da shugaban ƙasar Amurka na wancan lokaci Donald Trump ya janye Amurka tare da mayar da takunkumin karya tattalin arziki kan ƙasar ta Iran. An kwashe da hakan ya janyo raunata mutane da dama, kamar yadda hukumomi a ƙasar suka bayyana. Tun daga ranar da dama, inda jami'an 'yan sanda 100 wato 26 da fararen hula 14 suka jikkata. Rikicin dai ya samo asali ne kyamar baki da musulunci, wato ɗan siyasar Sweden mai Paludan, wanda ke shelar ƙona Alkur'ani mai girma a yaƙin neman zaɓen sa. Harin jiragen sama ya kashe akalla mutane bakwai a birnin Lviv da ke yammacin ƙasar Ukraine a yau Litinin. Tuni dai hukumomin ƙasar suka buƙaci mutane bas da su koma yankin yammaci don gujewa babban farmakin da Rasha ke kaiwa na ƙwace yankunan Donetsk da Lugansk.
Rayuwata.
Filin naku ne a kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9:20 na dare. Ku kasance tare.
Rayuwata, sabon dandalin mata zalla.
RFI.
To yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga labarin wasanni. Na gaishe da alƙalin wasa, barka da shigowa.
To an gaishe ki.
Har naira miliyan 9 saboda karya dokokin gasar Premier Najeriya.
Ka san fa an ɗage masa fa takunkumin kenan.
Eh, lallai kan. Eh, kin san hakan na zuwa ne bayan magoya bayan Pillars ɗin sun yi watsa-watsa da motar 'yan wasan Katsina United.
In ka ga motar nan.
Eh, ƙwarai, ai an yi ta yaɗawa a shafukan sada zumunta, an ga yadda abin domin an ce masu kansu 'yan wasan na Kano Pillars ma ana iya cewa ma wato sun tsallake rijiya ne da baya, ganin cewa a yayin da suka yi ƙoƙari suka tsira da rayukansu, kuma su magoya bayan wasu 'yan jagaliya kenan za ka iya cewa suka kwashe musu kayayyakin su da wayoyi da ɗan kuma abin da ya dafa a rasa ba.
Magoya baya bane.
Eh, to kin gani abin da ya zo wani iri.
Wannan shine an dake ka an hana ka kuka.
Haka. To ita dai hukumar LMC ta zargi Kano Pillars da gazawa wajen samar da isasshen tsaro wanda ka iya hana magoya bayan yin wannan aika-aikar, da kamar an samar da isasshen tsaro, ita abin da LMC ke cewa kenan, da hakan bai faru ba. To kazalika an kuma gogewa ita ƙungiyar ta Kano uku, sannan har ila yau an haramta mata shiga filin wasa na MKO Abiola da ke birnin Abuja, inda aka tsara cewa za ta gudanar da sauran wasannin a wannan kaka. To kin ga kenan wato matakin ladabtarwan na da nauyi sosai a kanta.
Ko nan Agege za su zo ne, can Agege za su je su.
Eh, to lallai kan. To hakan dai zai iya zama dai izina dai ina ga wato sauran kungiyoyi ko kuma magoya baya, musamman tunda su kansu kin ga magoya bayan abin zai same su, tunda akwai haushi, misali a ce inda magoya baya suka fi ƙarfi a ce an ɗauke wasa daga wajen da za su kalla, to su ma an yi musu kalilan su.
Wannan matsalar ai aka dakatar da wato wasan sa a shi wannan filin wasa na
To kin ga kenan ba su ɗauki darasi ba, sannan aka sake yin wannan ba.
Sai nake ganin kamar kusan duk wasansu da Katsina United zaka ga ana dan
To wasu ma dai suna cewa ai su ma magoya bayan Katsina United din wani lokaci sukan yi wa Kano Pillars din haka. To amma kila abin nan ne za iya cewa kila su ramuwar tasu Yawa, ta wuce misali haka.
Ta gayya suka yi.
To Virgil van Dijk ya ce zai kasance mafarki ne kawai ga Liverpool a ce ta lashe kofuna huɗu a wannan kaka. To dan wasan ya ce babu wata ƙungiya da ta lashe kofuna guda huɗu lokaci guda, saboda wani abu ne da kusan ma ba zai yiwu ba ma a cewarsa. To Van Dijk dai ya ce duk da cewa waɗannan kalamai a game da lashe kofuna guda huɗu suna fitowa ne daga can ɓangaren magoya baya, su suke ta zuzuta maganan. Ya ce ba wai ya iya su 'yan wasan ba ne, amma kuma ya ce hakan waɗannan kalaman ba komai wato tasirin da za su yi a kansu, za su ƙara jefa 'yan wasan Liverpool cikin matsin lamba ne, tunda za ku ji magoya bayan na ta za ku lashe kofuna guda huɗu, to su kuma matsin lamba ne a kansu kenan. Yana wannan zance kusan dai yawa kusan dai wannan abu ne ba zai yiwu ba. To tuni da ita Liverpool din ta ɗage kofin, na burin lashe kofin FA da kuma Premier Ingila har ma da gasar zakarun Turai. To kin ga abin wato abin da gaskiya za a ce abin na da girma sosai a haka. To dan wasan Manchester lokaci yayi ko?
yana
To shi kenan.
Yana nufin lokaci yayi. To an gaishe da Abdurrahman, yanzu kuma lokaci yayi da zamu je ga Kamisu Sale, na ganka da tilin takardu.
Na'am, Malama Shamsiya, kin san dole sai ana sanin halin da duniya ke ciki daga kowane ɓangare kuma to bari mu duga abin da zamu iya yi daga cikin su.
a
To da farko dai bari mu fara da Najeriya, inda jaridar Nation da ake wallafawa a Najeriya, The Nation kenan, ta yi sharhi a game da matsalar tsaro da ke addabar Najeriya, inda ta yi bayanin cewa fadar shugaban ƙasa a yanzu ta ƙasar tana ƙoƙarin bin wasu matakai na ganin cewa an sake fasalin tsarin tsaron ƙasar domin ganin cewa na dan a samu nasarar da aka sanya a gaba.
Ɗin nan kana ganin ba zai ɗauki lokaci ba kuwa kafin a je ga.
To a cewar dai shi mai magana, babban mai magana da yawun shugaban ƙasar, Malam Garba Shehu, tuni al'amura sun riga sun ba al'umma za su gani a ƙasa wajen shawo kan matsalolin tsaro. Kin san ita Najeriya na fuskantar kalubalen tsaro, musamman ma a yankin arewacinta, inda akwai 'yan bindiga da ke addabar al'umma na to haka dai abubuwan da suke ta faruwa.
ga kuma
To duk dai daga nahiyar ta Afirka, jaridar Nation ita kuma da ake wallafawa a ƙasar Kenya ce ta buga wani labari da ke cewa sakataren harkokin cikin gida na ƙasar, wato Fred kenan, ke baiwa al'ummar ƙasar tabbacin cewa za a miƙa mulkin ƙasar lami lafiya ba tare da an fuskanci wani ƙalubale.
Ba ya ce wato shashi faɗi ne kawai Shashi faɗi ne kawai wasu 'yan siyasar ƙasar ke yi game da zargin tafka magudin zaɓe da za a yi, suke fargaban za a yi musu, da kuma ganin inda ya ce dukkanin jami'an gwamnatin ƙasar na aiki tuƙuru wajen ganin cewa an samu nasarar zaɓen.
an zubar da jini ba.
Ita dai ƙasar ta Kenya za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasar ta ne a watan Agusta mai zuwa. To hakan ya sa wasu 'yan siyasa ke zargin cewa za a iya musu salon wakaci ka tashi a lokacin zaɓen.
Allah dai ya sa za a ce.
Amin ya Allah. To idan muka leƙa nahiyar wato yankin Larabawa kuwa, jaridar Arab News da ake wallafawa a ƙasar Saudiya ta buga wani labari ne da ke cewa Iran ke zargin Amurka da yan kafa wajen cimma yarjejeniyar da aka cimma ta shekarar 2015 tare da manyan ƙasashen duniya akan shirinta na nukiliya. Wato mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ɗin ya
bayyana. Za ka faɗi suna mai buƙatar hadda.
Ya ce wato Sa'id kenan ya bayyana cewa idan har a yanzu haka kai tsaye suna ci gaba da tattauna da Birtaniya da China da Faransa da Jamus da Rasha, yayin da kuma ake wata tattaunawa wacce ba ta kai tsaye ba da Amurka don ganin cewa an cimma ƙudurin da ake son cimma a ƙarƙashin ƙudurin da suka cimma a watan Afrilun shekarar bara. To ita kuwa jaridar Washington Times da ake wallafawa a ƙasar Amurka cewa ta yi jami'an gudanar da sintiri ne a iyakar Amurka da Mexico a watan Maris ɗin da ya gabata suka kama 'yanci rani har 210,000, wanda shine adadi mafi yawa da aka taɓa kamawa a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Biden.
Ce sun samu ma'aikata.
An dai bayyana wannan adadin ne, Shamsiya, ta buƙaci gwamnatin Biden ta wannan tsari. Kin san shi dai lokacin da tsohon shugaban ƙasar wato Donald Trump ya zo da tsarin cewa akwai shinge ma da za a yi tsakanin Amurka da Mexico, yawa, dan a ga cewa
an kula da yaƙin na Rasha, abin da yake cewa tuntuni ya so yayi wannan katangar, abin da yake so yayi kenan shine Rasha take ƙoƙarin yi.
Na to a gurguje.
To Kamis, muna anan ya kamata mu dakatar da kai dan na ga ka Hassan nan yana nuna maka yatsa.
To kafin ni ma ya ce ya murza mun mashin, bari in yi gaba.
To haka yake, yanzu kuma lokaci yayi da zamu je ga rahoton kamar da kuka je a labaran duniya. Rahotanni daga jihar Bauchi da ke Najeriya na nuna cewar wani rami da ake haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba ya auka akan jama'a a garin Shande da ke ƙaramar hukumar Ningi, inda ya kashe mutane huɗu yayin da wasu kuma suka samu raunuka. Ibrahim Malam Goji na ɗauke da wannan rahoto.
A ɗaya daga cikin wuraren da ake irin wannan aiki a garin Shande cikin ƙaramar hukumar Ningi, aka rasa wasu mahaƙa ma'adinai su huɗu bayan da ƙasa ta rubta a kansu yayin da suke bakin aiki. Malam Muhammad Zailani shine sarkin ƙauyen Shande, ya kuma yi mana ƙarin haske kan abin da ya faru.
An kira sallar magarba na samu labari akwai wasu da suke cikin rami sakamakon ruwan sama da aka yi kamar da bakin karya. Suna cikin rami da ke ramin yana da leto, lokacin su yaran ba su san ma an yi hadiri ba. To sakamakon wannan ruwan da aka yi sai tura kasa da duwatsu zai je rufe ƙofar rami. To bayan an samu wannan sanarwar shine muka umarci jama'a aka je tun wannan misalin ƙarfe 7:30 ake ta ƙoƙarin a fito da su. To Allah bai sa an samo su don yin misalin na asuba muka ciro su, amma dukkan su kowanne ba wanda yake rayu.
Sai dai kuma ƙungiyar Global Right mai sa ido kan harkokin ma'adinai a Najeriya cikin wani rahotonta ta lura cewa talauci da tsauraran matakan rajistar aikin haƙar ma'adinai a ƙasar na daga cikin matsalolin da ke haddasa ayyukan neman ma'adinai ta bayan gida. Alhaji Iliya shine mahaifin ɗaya daga cikin mutane hudun da suka mutu, kasancewar yana daga cikin waɗanda suka fara zuwa ga mamatan. Ya mana ƙarin bayani kan halin da suka same su.
Sai to faruwar abin dai, ni an kira sallar magarba nan, ya aka kira mu aka ba mu labarin abun. To daga nan dai yawanci ma ba mu sallah ba, muka rufe wajen nan. To gaskiya da muka je abun ba daɗi. Nan dai aka kama aikin fito da su, dukkan su Allah ya musu rasuwa.
Da na tuntuɓe.